Mutanen Kano suka je. Nawa kenan? Bakwai. Bakwai. To ga na Kaduna. Taron maulidi suke fa a shekaran jiya ranar Lahadi. Jirgi ya zo bayan Allah na ya musu ruwan bama-bamai. Bayan sun zo kwashe ‘yan uwan nasu ma ya sake dawowa. Wala duk wanda ya ce ga adadin da aka mutu ƙarya ne, wasu ce 100, wasu ba iyakar, wasu ma ƙonewa suka yi ba gaggawan nasu ba. To kun san babban sharrin shine ke son faɗa. Yaudaran magoya baya da ake yi, mutum ya mutu wajen bid'a a ce yayi shahada. Wallahi tala abin da ƴan shi'a suke mutanen su kenan. Ƴan shi'a su El-Zakzaky su ɗebi magoya bayan su su je Abuja zanga-zanga a harbe su a kashe a ce yayi shahada, don a ƙarfafa ma na baya gwiwa su ma su je a kashe su irin wannan. To kaga yanzu abin da yake faruwa, waɗannan ka san maulidi da bid'a ne, wannan taron da bid'a ne, kuma taro ne mata da maza, taron da ya saba ma Allah, taron da Allah yake fushi da shi, gashi an kashe su amma yanzu ana yaudar cewa shahada masu kai. Kaga wannan ne sharrin. Malamai ku ji tsoron Allah, musamman malaman bid'a dillalan sharri, wallahi za ku haɗu da Allah. Maulidi ba addini ba ne. A ranar ma da aka haife shi manzo Allah bai ba, bai ci ayi ba. Ƴan shi'a suka kirkiro shi a ƙarni na 4 zuwa na 5, kun sani kuma kuna faɗa. Amma yanzu gashi har ana tarayan watan, watan ya wuce ma ana raka shi. Yanzu idan kun ce ranar 12 an haifi manzon Allah ga Rabi'u ranar Litinin, to don Allah ranar Lahadi kuma wa aka haifa? A Jumadal wa aka haifa? Ku gaya mana don Allah wa aka haifa? Wa aka haifa? Wa aka haifa? Wallahi ku tausaya bayan Allah da suka yadda da ku. Abinda ba son manzo Allah ba ku nuna musu manzo Allah ne su aikata. Taron da ba na manzo Allah ba ku nuna manzon Allah ne su je su yi. Taron da ba na Allah ba na saban Allah ma haduwan mata da maza ana rawa, ana shirka, ana shirka, ana ambatan Iyas, ana ambatan Tijjani. Mutum ya mutu a wurin ku zo ku mutum ya mutu wajen shirka ku ce yayi shahada. An nuno dan shayin garin yana cewa sun yi shahada, Allah ji kan shahidai. Wato shahada ta zama abun banza ko har wajen saban Allah ma duk shahada ce ko? Wala yan shi'a ma suke yaudarar magoya bayan su. Mutum ya je mutu wajen zanga zanga yana ya mahadi, ya Husaini zai mutu, ya mutu mushriki, amma an zo an ga iyayensa ya mutu shahada. Wala yaudarar da yan shi'a kenan suke mutane. Ka bari tukuna ayoyin suna.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ya ce falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Allah ya ce masu saba wa manzon Allah su ji tsoron wata fitina ko azaba daga sama mai radadi. Ta abin da ke faruwa kenan. An yi ɗaya an kashe, kun je biyu taro an ga kuma yawan accident suke sun yi taron zikirin sunna, amma duk ya ƙi zama musu darasi. Sun ki su gane cewa Allah bai son wannan abu. Yanzu ko an zo an naɗa kwamiti an yi bincike, me amfanin kwamitin? Zai hana gobe? Ko an biya diya, kai za ka ji daɗin diyan an kashe maka mata, an kashe maka yaya. Akwai wanda shi kaɗai a gidansa an kashe mutum 10 a wannan bom ɗin, an kashe matansa, an kashe 'ya'yansa a wannan taron. An zo ana ce maganan biya diya, ko an biya diya da ka ji daɗin diya ne? Ni ne yanzu ka yanke mun yatsa, ka raba da yatsa ka bani kuɗi wai diya ka biyan wani daɗin kuɗin zan ji. To ku tuna ko an biya diya ko an yi bincike, ai ba abun da zai samu mutum sai da izinin Allah. A ɗauka sojojin kuskure suka yi, to kuskuren ba zai faru ba sai da yardan Allah. Wa ma tasha'una, wallahi ba kuskuren da zai faru a kashe mutane sai da yardan Allah. Malaman ɗariƙa ku ji tsoron Allah, malaman gargajiya na Jos ji tsoron Allah, ƴan Shi'a ku ji tsoron Allah. Wallahi tallahi kuna cin amanar magoya bayan ku, kun ki gaya musu menene addini, me Allah yake so, me manzo Allah yake so.